A 'yan kwanakin nan an shaida ganin wasu shugabannin arewacin Najeriya na zawarcin tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan domin tsayawa takara a shekara ta 2027. Wannan goyon baya da matsin lambar fitowa takara da Goodluck Jonathan yake samu daga al'ummar arewacin Najeriya na da manufofi masu harshen damo, kamar yadda Dr. Ahmad Bolori, ƙwararre manazarcin tsare-tsare da dabarun ci gaba kuma masanin siyasa, ya bayyana.
Wannan yana nuna yadda siyasar Najeriya ya kasance mai sauyawa, inda yawanci ake komawa ga tsaffin shugabanni. Yana iya zama alamar cewa akwai rashin gamsuwa da yadda salon sabbin fuskoki suke gudanar da mulki. Na biyu, wannan wani salo ne na wasu 'yan siyasa na arewa waɗanda suke so su biya wasu bukatu ko buri na kansu in sun sa shugaba Jonathan ɗin a mulki, yasa suke yin wannan ba dan ci gaban arewa ba. Wani lissafi ne na wasu 'yan siyasan arewa wanda lissafin nasu in kai la'akari da shi lissafin bai fito da kyau ba. Suna so shugaba Jonathan in ya zo ya yi wa'adi guda ɗaya na mulkin shi, sai mulkin ya kuma dawowa arewa. Amma fa ba cinya ba kafar baya, tunda shi shugaba Tinubu shi ma dai yanzu haka ya gama na farkon, yana so ya wa'adi ne na biyu. Duka dai abu ne guda ɗaya, a wa'adi ɗaya ne za su kuma yi a kudu kan mulki ya kuma dawowa arewa.
To ko burin shugabannin arewan zai cika? Lokaci ne kawai zai tabbatar. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.